Akwai wasu abubuwa guda uku wanda idan har ka ga namiji ya karkata zuwa ga mace, to tabbas waɗannan abubuwa ne suka ja ra'ayinsa. Hakika mata suna fama da matsalolin rashin samun jituwa tsakanin su da mazajensu. Wasu za ka ji suna ƙorafi cewar mijinta bai damu da ita ba, ya je can yana kula wata a waje. To hakika waɗannan abubuwan guda uku da za mu lissafo su ne Ummul aba'isin ba da wannan matsalar. Kuma idan da kina matsayin mace da za ki gyara su, to tabbas za ki ga canji, za ki ga abubuwa sun dawo insha Allahu. Abu na farko shine duk inda kika ga namiji ya karkata zuwa wajen wata, to tabbas yana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, kuma su dukan guda ukun wanda za mu lissafo yanzu. Na farko shine tsafta. Hakika duk wacce kika gani an karkata gare ta, tabbas za ki samu tana da tsafta kuma ta iya kwalliya. Tsafta ya kasance babu wari a jikinki, ko ina jikinki yana ƙanshi, kina amfani da turaruka masu kyau, kina gyara kanki, kina sabunta kitso a kanki ko da yaushe. Ya kasance duk wani saƙo da lungu a jikinki wanda yake yin wari, ki kasance kina tsaftace shi, kina gyara shi, kada ya kasance cikin ƙazanta. Ko da yaushe bakinki a tsaftace, to tabbas wannan abun zai sa matuƙar namiji ya ji wannan a tattare da ke, ba zai taɓa bari ya dinga ƙin raɓarki ba. Sannan sai abu na biyu, dressing. Ya kasance ki lura da irin dressing ɗin da ya fi so. Idan wani dressing ake yi na jan hankali wanda wasu abubuwa suke fitowa yake kallon su kuma yake jin daɗi, to tabbas ke ma wajibinki a yanzu ki fara irin wannan dressing. Idan ƙananan kaya ne, ki je ki siyo su, ki fitar da kuɗi ki siyo su, kar ki ce wai ya ma baki kuɗi, a'a. Duk yadda za ki samu kuɗaɗenki da kanki, ki je ki siyo irin waɗannan kayayyakin, sai dai ya ga kina sawa. To haƙiƙa zai karkato gare ki insha Allahu, kuma zai fara raɓuwa gare ki saboda daman irin waɗannan abubuwan ne ai suke jan hankalinsa a waje. Sai abu na ƙarshe, uwa uba, shine iya magana. Iya magana tabbas wannan shine yake da muhimmiyar taka rawa wajen janye namiji zuwa ga mace. In dai har mace ta iya magana kuma ta haɗa wa'incan abubuwan, to ai magana ta ƙare. Ga iya magana, ga kwalliya, ga dressing mai kyau. Daman da waɗannan abubuwan duk wacce kika ga ana ce mata karuwa ko kuma duk wasu mata na banza na waje, wallahi da waɗannan abubuwan suke janye hankalin mazaje zuwa kansu, ba da wani abu ba. Da yawa akwai matan da za ki ga na gida ne, kyawawa ne, masu kyan gaske, amma me sai ki ga namiji ya je yana kula wata a waje wacce ba ta kai rabin rabin tasa ma ta gida kyau ba. To amma me tana kuma da wasu abubuwa ne wanda ke kuma ke da ya kamata ki yi fiye ma da wa'incan, amma biki ba. Ita kuma ta je tana yi, tana janye hankalin mazaje daga gare ta, alhalin matayensu na gida sun fi kyau saboda me ta iya dressing, tana da tsafta, tana da iya magana. To wannan ya kamata ki ƙoƙari ki ƙwato mijinki daga wajen wata, ki dawo da shi ya zama naki. Idan kuma ba haka ba, ko da yaushe za ki kasance cikin takaici. Muna fatan Ubangiji Allah ya shiryar da waɗanda suka kauce. Muna fatan Allah ya ƙara soyayya tsakaninmu da iyalanmu. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana alamar subscribe a wannan channel tamu. Idan kuma kun riga kun yi, to ku yi liking, ku yi sharing, ku yi comment don bidiyon mu ya je gaba. Sunana Aminu AZ. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.